Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ku yi rawa ku shana mata, ku yi rawar salon gangata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Ƙuruciyar Jummai, wallafar Halimatu Sa'adiya Muhammad Lima, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Jummai da yamma sun je Islamiyya. Ta je biya karatu wurin Malama Hadiza. Ta ce, "Mara kunya, kin min tsaye saman kai, bara ki duka yadda sauran 'yan uwanki suka yi ba?" Ta ce, "Kaina ke ciwo, ƙare har biyu, ya zan iya dukawa?" Ta ce, "Tatattar mara kunya, ai sai in ba ke ba, sai kin ba da amsa. Idan baki duka ba, ki fita, ba zan karɓa ba." Jummai ta juya, shikenan ai. Finciko hijabinta Malama Hadiza ta yi, ta ce, "Dawo nan mara mutunci, maimaita abin da kika faɗa." Ta ce, "Ban faɗi, tunda ba zagin ki na yi ba." Ta ce, "Iliya, miƙo min bulalar nan." Jummai ta ce, "Duk kika bige ni zan rama, na faɗa miki ban da lafiya, sannan ba zagin ki na yi ba." Caula mata bulalar ta yi, ta riƙe da sauri. "Kada ki sake." Ta fisge za ta sake bugunta. Jummai ta ware ta wanke mata fuska da mari mai lafiya. Ta dafa kuncin, "Lala lala, kika mare ni." Anas, Kabiru, Iliya, ku kamo min ita. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Haba, kafa mai na ci ban baka ba, sai gidan Hajiya da yake ya fi kusa da Islamiyya. Ganin mutum Hajiya ta yi cikin ɗaki sai haki take yi. Ta ce, "Lafiya, waye biyo ki?" Ta ba Hajiya labari. Hajiya ta ce, "Haba Jummai, kina girma kina ƙara shiriri cewa malamar ki ce fa. Duk abin da ta yi miki bai kamata ki rama ba. Ke kenan babu mai miki shaidar ƙwarai, haka kike son Nura ya aure ki? Yanzu fa ko mutuwa kika ba mai miki shaidar ƙwarai." Ta ce, "Haba Hajiya, kenan ko kai ke da gaskiya sai a tauye ka?" Ta ce, "Ta ya za a yi ba kai gaskiya ba a yi maka shaidar ƙwarai? Idan kina so mu shirya kuma kina son auren Nura, ki koma ki ba da haƙuri." Ta ce, "Wallahi ba zan ba da haƙuri ba, kuma na bar Islamiyyar nan har abada. Nura kuma ai dama ba san shi nake yi ba. Sai an jima." Ta wuce fu. Hajiya ta ce, "Allah shirye ki, dama a kallon Nuran nake yi, ina zai kai mara kunya irin wannan yarinya." Washe gari ta wuce ta je makaranta, ta ce masu Margaret ko an tambayi iyayensu su ce ba sa gari, duk sun yi tafiya. Alawiya ta ce riƙonta ake ba iyayenta ba ne, ita kuma za ta ce babanta ya ce bai zuwa. Haka kuwa aka yi. Bayan dogon bincike a cikin wayan da kuma shaidun ƙarya irin su Alawiya da kuma yadda Emraji ya yi shiru, shi bai ƙaryata zancen ba kuma bai gaskata ba, don a ganinsa ko teachers 'yan uwansa sai sun isa ba da shaidun ƙwarai a kansa, amma suka rufe idonsu suka gaskata yara kamar su Jummai. Management ta rubuta leta aka aika ministry, duk abin da ta yanke daidai ne, sannan an dakatar da shi till further notice. Principal, malamai da ɗalibai sun yi baƙin cikin rashin malami mai ƙwazo da hazaƙa kamar Emraji. Hatta su Margaret sai da suka tausaya mishi tare da yin da na sani. Ita kam uwar gayya ko a jikinta. Ranar MSS har da wa'azi aka yi akan Emraji, wai yana neman ɓata tarbiyyar ɗalibai. Aisha ta yi takaicin haɗa jini da Jummai. Yanzu a ce kamar Jummai 'yar shekara 12 ta san ta haɗa makirci, tuggu da ƙazafi har a dakatar da mutum akan aikinsa. Da Umma ta ji labari ranta ya ɓaci matuƙa, haka baba, amma ba yadda suka iya da Jummai sai addu'a. Ranar Friday a assembly principal ta sanar da su an yi ma Emraji transfer, sannan ta yi kira ga masu hali irin nasa su gyara. Aka watse assembly, kowa na alhinin rashin jarumi gwarzon malami irin Malam Muhammad Raji. Haka suka ci gaba da karatu cikin fahimta da nutsuwa. Jummai ba ta da aiki yanzu sai karatun littafin Hausa na soyayya. Ƙawayen Alawiya ke ɗauko mata, da yake tana da saurin karatu, tana iya ƙara one and two kafin a tashi school. Ta je da saura gida, tana kaiwa har ƙarfe 2 na dare tana karatun novels. Amma duk da haka bai hana ta mai da hankali kan karatunta ba. Duk test da assignment da ake basu tana ƙoƙari sosai. Yanzu shirye-shiryen exam suke saboda azumi ya gabato. Aisha ma ba a bar ta a baya ba, domin tana da hazaƙa ita ma. Yanzu shirin junior leaving suke yi. A Islamiyya kuwa ta daɗe da sauke Alƙur'ani mai girma, yanzu karatun littafin addini take, sai hadda da ta mai da hankali a kai sosai. Yanzu ba ta fita gashin masara saboda shirye-shiryen azumi. Jummai ne zaune da Alawiya bisa benci a ƙofar gidansu. Ta ce, "Alawiya, me zai hana mu shiga sabon makarantar Islamiyyar nan?"
Na bayan layinmu. Ta ce, "Ai guda biyu ne sabbi, wanne ciki?" Ta ce, "Ke Nurul Islam ɗin." Alawiya ta ce, "Lallai Jummai an fara hankali." Ta ce, "Ke cikin littafin nan da na karanta na ga ilimi, na ga mijin ya fi son amaryar saboda tana da ilimin addini kuma ga ibada, ita uwar gidan kullum ofis, ko karatun sallah bata iya ba." Alawiya ta ce, "Haka ne, kin san mutane wasu ba sa ganewa, gani suke littafin Hausa ɓata tarbiyya yake, kuma ai ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Wake ɗaya ke ɓata gari, sai ka ga mace ta zauna ta rubuta zallar batsa a littafi, mutane a yi ta wasosan karanta. Wasu yaran haddacewa suke, idan ba littafin wance ba bana karantawa domin babu show a ciki. Shi yasa malamai kan ce rubutun da karatun littafin Hausa duk haramun ne, saboda masu rubuta batsa suna ɓata tarbiyyar yara da dama. Dan yanzu har 'yar firamare za ka ganta karatun littafi, ta ma fi wata babban mace zaƙewa. Masu rubutu akan kyawawan 'yan mata da samari, manyan masu kuɗi, yadda ake mugun tarairayar mace a gidan mijinta, manyan motoci, yadda samari ke kashe mata miliyoyin kuɗi da dai sauransu, suna ɓata tarbiyyar 'yan mata da dama, suna kashe ma mata aure da dama. Sai ka ga budurwa ta ce ita ta fi son saurayi kyakkyawa mai mugun kuɗi, manyan motoci, babban gida, sannan uban shi wani ne a gwamnati, wanda kuwa cikin maza 100 hardly ne ki samu biyar masu irin abubuwan nan da kike so. Daga nan ai ta zaman jira har ki tsufa a gidan, wasu kuma su shiga karuwanci don su sami irin abin da wance ke da shi a cikin littafi. Yanzu an bar duba qualities da addini ya tanadar mana wurin neman aure, irin addini, asali, ilimi, tarbiyya da makamantansu. Wurin mace kuma addini, asali, ilimi, kyau, dukiya da makamantansu. Sai jiran tsammani. Ina kira ga 'yan uwa mata da samari da mu yi gyara, mu miƙa lamarinmu ga Ubangiji, sai ya mana zaɓi mafi alkhairi. Masu rubutu da basu fiye batsa ciki ba, sai kaga ba a damu da littafinsu ba, amma idan za a nutsu a karanta sai ku ga an amfana da abubuwa da dama. Wani mistake guda kuma da writers ke yawan yi, sai ka ga littafin Hausa ne fa, amma sai Turanci ya fi Hausar yawa a ciki. Ba ma bin ƙa'idojin rubutu. Idan Hausa za ki rubuta, ya zamana zallar Hausa ce. Idan Turanci ne za ki rubuta, ki rubuta zallar Turanci. Domin wasu karatun Hausa kawai suka iya, ba su iya na Turanci ba. Wasu sun iya karatun Turanci amma ba su san ma'anarsa ba. Wani lokacin marubuciya sai ta yi amfani da manyan kalmomi ko jimloli na Turanci. Jummai sun rubuta exam ɗin cikin nasara. Bayan gamawa ne aka ba su hutu, sai bayan sallah da sati guda za su yi resuming. Kowa ya tafi gida cike da kewar juna. Fom suka amso, bayan sun cike suka mayar. An fara azumi cikin kwanciyar hankali. Su Jummai kuma sun fara zuwa Islamiyya bayan sallar asuba. Hadda sai 7 ake tashi. Ƙarfe 10 a je Islamiyya zuwa 2. Bayan sun yi sallah a can a fara tafsirin Alƙur'ani mai girma. Zuwa ƙarfe 4 ake tashi. Sai hadda na dare 8 zuwa 10. Yanzu ta fara nutsuwa, tana gaida mutane saɓanin da. Tana kama ma Umma aikin gida. Idan kaga ta yi faɗa, janta aka yi. Wani mai kuɗi a unguwarsu, Alhaji Naudil, ya yi sabuwar amarya Nafisa. Buzuwa ce, bata iya komai ba ko sanwa. Dama jininta ya haɗu da Aisha. Aisha takan shiga ta koya mata abinci, gyaran gida, tana mata lalle da kitso, musamman ma da azumin nan da mijin kan yi cefane mai yawa iri-iri. Gidan Aisha kan yini tana koya mata abubuwa tare da kama mata aiki. Tunda Umma ba wani abin a zo a gani suke dafawa ba. Iyaka kunu ne, sai tuwo, sai kwaɗon ganye. Ranar da baba ya samu kasuwa kamar Friday, sai a yi ruwan tea ba biredi, shinkafa ko faten doya ko na dankalin Hausa. Nafisa na da matuƙar tausaya musu, sabida haka duk abin da suka yi na buɗe baki tana ɗibar musu. Ta ba Aisha har da kwancen kayanta da na kayan kwalliya, sabulai da sauransu. Haka Alawiya, idan sun yi abin marmari takan ɗibar wa Jummai. Hajiya ta zayyane ma Nura duk rashin mutuncin da rashin kunyar da Jummai ta yi mata. Ta umarce shi da ya fita hanyar Jummai, don ba macen aure ba ce, duk da ta san yana matuƙar son Jummai. Bata hana shi gaisawar mutunci da Jummai ba da 'yan gidansu, amma maganar soyayya babu shi. Ya ce, "Insha Allahu Hajiya, zan yi yadda kika ce." Ya yi yawo gidansu Jummai, sai a ce tana Islamiyya. Aisha kuma na gidan Alhaji Naudil. Haka ya haƙura, don ko ya kira wayan da ya ba Jummai switch off, yana son jin inda ta kai wayan. Sai da azumi ya kwana 10, Jummai ta kwashi yara suka je tashe gidan Hajiya. Sallama suka yi suka fara waƙa. "Ke ina za ki da kaya?"
Jummai da aka azama ƙunshin kaya ta ce, kishiya ce ta kore ni, ko gado ban ɗauko ba. Da yake babu wutar nefa, Hajiya bata gane su ba. Ta ce Nura ya ɗauki sauran ƙosai da soyayyen dankalin Hausa, ga ₦50 ya haɗa ya basu. Yana miƙa musu ya janye Jummai gefe, ya ce minti 5. Ta ce kada fa ku cinye kayan nan. Ya ce na ta zuwa gidanku ban same ki ba, ina wayan nan? Ta ce wayar ka biyo, dama ka bani ne don kai min gori. Ya ce ba shi na tambaye ki ba. Ta ce waya an amshe a makaranta. Ya ce what? Dan me zaki da waya school? Ta ce abokaina na je nuna ma. Ya ce ki faɗa min sunan malamin da ya amshe dan sai ya bani wayata. Kin san nawa wayar nan take kuwa? Ko police ina iya kai musu akan wayar nan. Duk wani hoto da lamba mai mahimmanci ne cikin wayar nan. Ta hassala, sai me? Je ka kira police ɗin mana. Ka wani cika min kunne akan wata akwalar wayarka. Gashi nan cikin littafin Hausa har da mota saurayi ke siya ma budurwar shi, kayan azumi ne, su kayan sallah da kuɗin kashewa, amma kai wata tsiyar ka taɓa tsina namu. Ya ce oho, ta nan kika ɓullo kuma, wa ya sani ko sayar da wayar kika yi? Ta ce na sayar, ni ma a sayar da ni, talakar banza. Ta ce ku zo mu wuce da Allah. Ya ce ba shakka, daman ɗan talaka bai iya samun wuri ba, kamar shi Jummai za ta kira da ɗan talaka, bata dubi kanta ba, zai yi maganinta. Ba don ya ɗauko folis abin ya shafa Jummai ba, dole a haɗa da ita, babu yadda ya iya, dole sai ya yi haƙuri da halin Jummai. Tana sauri za ta haddar dare, wani mutumi ya yi ta binta yana malama salamu alaikum. Wa alaikum salam, lafiya malam? Ya ce ki bani dama, na daɗe ina son ki. Suna na Alhaji Kabiru mai shadda, mata na uku, wallahi duk abin da kike so zan yi miki shi. Ga babban gida gare ni, akwai motar hawa ta alfarma, umara, hajji, duk da ke za ana yi. Kin ji yar ɗiya? Cikin zuciyarta ta ce ga irin mijin Nobel, amma babu kyan fuska, babu tsari, gashi wani gaba gara, ga tsufa, da dukkan alamu ma jahili ne. Ta ce Alhaji Kabiru mai shadda, yanzu hadda zani kuma na yi latti, ka bani lokaci in yi shawara. Ya ce ko ni yar ɗiya kamata aka shawara, wallahi ɗiyata kada ki yi wa kanki tuwon tulu. Ta kece da dariya, lallai Jummai za ta wanki gara. Ta ce sai ka zo gida. Ta wuce abinta. Ya ce jilaɓa ya ce alashi kai damo ga harawa. Alhaji Kabiru mai shadda ya aika da gero, shuga, madara da milo a ba babansu Jummai. Ya sake aiko shadda na baba, atamfa Umma, sai leshi na Jummai. Umma ta ce shin babansu ko dai akwai abin da mutumin nan ke nema a wurinmu? Ya ce Saratu kenan, ya iske ni har rumfata ya mun maganan Jummai. Na ce ya je ya nemi yardarta, idan ta amince Allah sanya wa abin albarka. Umma ta ce ita ce daidai da shi, ba dai Jummai ba, gajiya zai yi ya barta. Ya ce haba Saratu, kada ki yi wa ɗiyarki baki mana. Ta ce to Allah zaɓa musu abin da ya fi zama alkhairi. Ya ce yauwa amin. Da matsananciyar ciwon mara Jummai ta tashi kamar za ta mutu. Baba ya ce a kai ta clinic mana. Ko da aka je doctor ya duba ta, ya ce menstruation za ta fara. Antibiotic da pain relief ya bata, sai shawarwari yadda za ta kula da kanta lokacin period da bayan period. Suka dawo gida, sati guda ta yi ta gama. Sallah saura kwana 2. Alhaji Kabiru mai shadda ya kawo wa baba ƙaramin buhun shinkafa da 2,000 na cefane. Ranar sallah bayan sun dawo masallaci da baba, Umma ta zuba masa shinkafa da stew, sai haɗin salad da Aisha ta dawo musu da shi daga gidan Nafisa. Kwalliya Jummai ta yi cikin leshin da Alhaji Kabiru ya kawo. Ta yi kyau sosai. Ta ce Umma za ni yawon sallah. Ta ce a dawo lafiya. Ita da Alawiya sai da suka zaga manyan gidajen layinsu, sai gidan Hajiya. Da far'a ta tare su, ta zuba musu abinci da soɓo. Ta ce kun ga Nura kuwa? Suka ce a'a. Ta ce su duba ɗakin shi. 200 ta basu, suka yi godiya. Da sallama suka shiga ɗaki, shi da Bello ne. Ya ce Hajiya Jummai ya sallah? Ta ce lafiya lau Malam Bello. Nura ya ce tunda ni ba ta gaishe ni ba, ya mutan gida? Lafiya, ta amsa a taƙaice. Fanta ya saya musu kwalba biyu, ya kunna TV suna kallon Legend of the Seeker. Haba, ruwan sama aka fara kamar da bakin ƙwarya. Ya ce ku dakata har ruwan ya tsagaita. Can suka ji ana bugun ƙofa. Nura ya tashi yana buɗewa. Ya ce a mutumin sai yau, kwana da yawa. Ya ce kai ban hanya ko sai ruwan ya ƙare a kaina. Hanya ya bashi, yana shiga ya ce a Malam Bello kai ne? Ya ce ‘yan muraji manya, ashe ana ganin ku? Sai da gaban su Jummai ya faɗi. Ya ce ‘yan mata sannun ku. Suna haɗa idanu ya ce what? Maryam Salis, Alawiya, ba Jummai ba Alawiya ba, duk sai da hanjin cikinsu ya kaɗa. Tattakowa yake zuwa inda Jummai take tsaye, tana ja da baya, yana isa dab da ita, ya kashe ta da mari guda biyu, ya shaƙe ta yana faɗin azzaluma, muguwa, baƙar ashana, Me kike yi a gidan nan? Ko wata bala'in kika zo haddasa musu? Masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Ƙuruciyar Jummai, wallafar Halimatu Sa'adiya Muhammad Lima. A madadin tashar White Blood Multimedia da ta ɗauki nauyin kawo muku, ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a shiri na gaba.
Ku yi rawa ku shana mata, ku yi rawar salon gangata.